Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna so a danna wani ainihin waton alama na jan rubutun nan na subscribing. Sannan za a ga ƙararrawa a gefe, shi ma muna so a danna mana saboda an ɗaura karatu a sanar da kai. Sannan a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga bidiyon sai a waton ainihin danna mana liking, a yi kuma sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya wanda suke media WhatsApp ko Telegram ko Facebook insha Allah. Kun ga ƙararrawar nan ma'anan ya bayyana, sai a danna shi haka insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Dalilin mu na kawo wannan hanya na bincike saboda sauƙaƙawa yan uwa almajirai, wanda bincike ne na carbi yana da matuƙar sauƙi da izinin Allah ta'ala, kuma in ka laƙance shi ka haddace shi, to kowane bincike za ka yi shi cikin sauƙi. Kuma wannan bincike baya kaucewa, sannan sau ɗaya ake yin wannan bincike. Duk buƙatan da aka gani ya faɗa, to lalle abun haka yake insha Allahu ta'ala, babu wani canji a kai, kuma kar a yi sau biyu, lalle haka yake. Kuma yana da matuƙar amfani yan uwa almajirai su san shi. Shi sa muka ce bari mu kawo saboda taimakawa gare su da izinin Allah ta'ala. To shine dai taƙaitaccen bayani akan dalilin kawo wannan bincike na carbi da muka yi insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu je ga kuma yanda ake aiwatar da binciken kenan insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na musannan yanda ake aiwatar da wannan bincike shine idan mutum ya zo ma da wani buƙatan shi, ko kai kake so ka san buƙatan ka zai biya ko ba zai biya ba, ko wani buƙata da kake da shi daban kake so ka sani, to farko shine za ka ainihin waton rufe idonka, sai ka yi niyya. In ka yi niyya sai ka karanta istighfari ƙafa 16, salatin annabi ƙafa 16, sai ka yawa in ka irga, in ka yi istighfari ƙafa 16, salatin annabi ƙafa 16, alhali idon kana rufe kuma ya zamana kana da tsarki jikinka kuma kana da alwala, ka fuskanci alƙibla, to sai ka yi niyya akan buƙatanka, shin wannan buƙatan da nake da shi zai biya ko ba zai biya ba? Sai ka ɗauki ɗan carbi guda ɗaya. Idan ka ɗauka sai ka buɗe idonka, sai ka fara irgowa daga kan carbin kenan. In ka fara irgowa, in ka irga 16 sai ka zubar, ka sake irga 16 ka zubar, ka ga har nawa ya rage kenan zuwa kan wanda ka ɗauka. Idan ɗaya ne ya rage, to yanzu muke so mu shiga bayani akan yanda hukuncin yake insha Allah. Kuma wannan hukuncin mun fara ne daga kan gane buƙata zai biya ko ba zai biya ba, da izinin Allah ta'ala akan wannan muka fara yin wannan bincike. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To kamar yadda muka faɗa, yanzu za mu yi bayani akan yadda ake yin bincike. Idan ka yi niyya, ka yi komai da komai dai, ka irga a carbinka abin da ya saura, idan ɗaya ne ya saura, to wannan muna bincike ne akan cewa kana so ka sani buƙatan ka zai biya ko ba zai biya ba, sai ka irga carbin, ka dinga zubar da sha shida shida, sha shida shida kana zubarwa. Yawwa, idan kana zubar wannan, idan ɗaya ne ya rage, to yana ma nuni da cewa abin da ake nema za a samu, sai dai a kula da wani munafuki. Wato abin da ake nema za a samu, a kula da wani munafuki. Yawwa, sannan idan biyu ne ya saura, Akwai abun da ake nema ba shi za a samu ba. Sannan kana hasashen wasu kuɗi, wato kana hangen wasu kuɗi da kake so ka samu ko kana tunani a kansu kake so ka samu, kuma abun da ake nema ba shi za a samu ba.
Sannan idan uku ne ya rage, to za a buƙatan za a zai biya, amma sai an dage. Sannan akwai yarinyar da kake so kuma ka kasa faɗa mata.
Sannan idan huɗu ne ya rage, to a gaggauta canja niyya, sannan a yi dafa'i sosai saboda baka da dafa'i kuma maƙiya sun yi yawa sosai a lamarin. Sannan idan biyar ne ya rage, to buƙata zai biya ta hanyar wata mace. A saurara a nitsu, insha Allahu buƙatan zai biya ta hanyar 'yar wata mace kenan cikin sauri da yardan Allah ta'ala. Sannan idan shida ne ya rage, to a ƙara dagewa da addu'a, kuma za ka ji gabanka yana faɗuwa, to ka ƙara yin dafa'i saboda baka da tsarin jiki sosai insha Allahu. Yawwa, sannan idan bakwai ne saura, to a kula, Allah shi ya san abin da yake nufi, kuma akwai aure da zai zo maka insha Allahu kenan. In bakwai ne ya rage, to amsan kenan a kula, Allah shi ya san abin da kake nufi, wato wanda aka kai da aka ma bincike kenan, ko in kai karan kanka kai. Sannan kuma akwai aure da zai zo maka ko ka yi.
Yawwa, sannan kuma idan takwas ne ya saura, to ba kokwanto a biyan wannan buƙatar, sai kuma kana hasashen tafiya da kake yi, wato kana hasashen tafiya.
Yawwa, idan kuma tara ne ya saura, to wato ma'ana buƙatan ka mai biya ne, babu kokwanto da lamarin ɗaurin aure, wato babu kokwanto da lamarin ɗaurin aure kuma buƙatan zai. Sannan idan kuma wato 10 ne ya saura, to ana nufin a tsaya a yi tunani akan wannan buƙatar, kar a shige ta kai tsaye saboda za a iya samun matsala sosai. A yi tunani a kai sosai tukunna yadda za a fito wa lamarin. Yawwa, sannan idan 11 ne ya saura, to buƙatar ka za ta biya, amma a riƙa yin addu'a, kuma kana yawan samun zafin jiki insha Allahu kenan, baka da cikakken lafiya, kana yawan samun zafin jiki, kuma buƙatar za ta biya, a ci gaba da yin addu'a. Yawwa, na'am, sannan idan kuma 12 ne ta saura, to maƙiya ne za su hana wannan buƙatan ya biya, sannan a kula da su sosai saboda kar a samu matsala. Lalle akwai hannun maƙiya sosai akan lamarin. Yawwa, sannan kuma idan 13 ne ya saura, to yana nuna cewa da dai haƙuri aka yi da wannan buƙata, hanyar Allah yana da yawa, za a iya samu ta wani wuri, amma wannan buƙatan sun samu a haƙura da shi kawai. Yawwa, sannan idan 14 ne ya rage, to yana nuna maka cewa munafukai ne za su hana abun yiwuwa. Amma a yi lura da su, a ankara da su sosai. Yawwa, sannan kuma idan 15 ne ya saura, to wato aka ce ana taya ka murna a bisa alkhairin da zai same ka, saboda buƙatan ka zai biya kowane iri ne cikin gaggawa, kuma babu wata matsala da izinin Allah ta'ala. Na'am, sannan idan 16 ne ya saura, Wanda shine ƙarshen bincike. To yana nuna maka cewa da dai haƙuri ka yi, saboda bacci ya maka yawa, buƙatun zai wahala ta biya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna so a danna wani ainihin waton alama na jan rubutun nan na subscribing, sannan za a ga ƙararrawa a gefe, shi ma muna so a danna mana saboda an ɗaura karatu a sanar da kai. Sannan a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga bidiyon, sai a waton ainihin danna mana liking, a yi kuma sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya wanda suke media, WhatsApp ko Telegram ko Facebook insha Allahu. Kun ga ƙararrawar nan ma'anan ya bayyana, sai a danna shi haka.